Eh, ban so ku ce mani na fai aika gaugawa, ni kan ƙasa ta zanya aikin tunasarwa. In nuna kishi kanta in ƙara dagewa. Malam Yahaya Makaho ne mai wasiƙar nan. Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa. Eh, laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
Ya mai cikar iko Allahu gatana, kai ne kaɗai masani na farko da ƙarshe na, in ban da kai waye mai share kuka na, kullum da ko yaushe ke amsa roƙona. To gani nan yau ma na zo da ƙoƙona, harshen wakili ne na dukkan Arewawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
Allahu ya Rabbi, in ba dan halin mu ba, ba dan abin da muke na san zuciyoyi ba. Dube mu dan darajar ma'aikinka yaran ba, ko dan marayin nan da ba su yi girma ba. Ganar da mu sanadin masifar da ta yi ɗan ba, dan annabin rahamar katsatsan Ƙuraishawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
Ni na kuɗin nan ne da san ban da lalaci, kuma ban gudun na faɗe ta koyaushe da ɗaci. Yau ban fito da raha ba koko tumasanci, na zo akan matsalar da ke sanya rai ɓaci. In ɗaukacin duka 'yan ƙasa na cikin ƙunci, ya ci gaba zai samu sauka gidan kowa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
Eh, wasu tambayoyi ne yau zan yi wa juna, uban kunnuwanku da hankalin kanku dangina, domin ina neman amsar su zaunanna. Duka ɓangarorin nan rai ne da su kana, kuma babu mai sha'awar ya zauna cikin rana, balle ya so saka 'yan uwa ne da 'ya'yawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
Sai tambaya ta gaba da amsar nake nema, me yayi silar saka 'yan ƙasa ta cikin fama? Laifin na mata ne da ke rasa mazaje ma, ko na iyaye ne da ke rasa 'ya'ya ma, ko na 'ya'ya ne da ke rasa iyaye ma? Hange da lissafi na ya kasa ganowa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa, ni na ga duka sunan mu 'ya'yan Arewawa.
'Yan kasuwar yankinmu suke da laifin ne, ko jami'ai na tsaron ƙasa masu yunifom ne, Ko masu mulki 'yan siyasar ƙasa ta ne, laifin manoma ko fulanin ƙasa ta ne? In ya zamo laifin na kowa da kowa ne, me zai hana mu mu samu hanya ta gyarawa?
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Kuma babu wanda abun ba zai yi mai illa ba, ba jami'ai na tsaronmu ba masu mulki ba, ba 'yan siyasa ba manoman ƙasa ta ba, kuma ba Fulani ba iyaye da 'ya'ya ba. Kowa na hau shafin sani ban ga sauƙi ba, kuma babu wani fanni da riba take kaiwa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Duk ɗan ƙwarai na gari ba zai guji uwa ta ba, ba za ya nemi musabbabin sa ta rana ba. Ban ɗau bafullace na ƙyale wani ne ba, ban ɗauki Hausawa na ƙyale Fulani ba. In ban mu so junanmu don kasuwanci ba, maso saboda ƙasar mu ɗaya ce ta hargawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Wallahi Hausa Fulani sunan mutum baya, kenan zumunci ne tsakaninmu mai sauya. Taron biki suna da juna muke zariya. ‘Ya'yan Fulani da Hausa wasa da dariya. Mun san Fulani ne ga kara da alkunya, ya za ku canza halinku mai kyau da ban sha'awa?
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Kiwo da shi aka san ku daji da laboba, in an hana maku shi abun bai yi daidai ba. Tamkar manomi ne a ce bai yi noma ba, ba za ya samu abun buƙatar gabanai ba. Kenan Fulani ma idan babu dabboba, ya za su ci da gida da samun wadatawa?
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
In masu mulki ne suke ƙara rurawa, su saka abi mu gida-gida a yi ta harbewa, sai wasu su ɗora fushinsu bisa kan talakawa, wa'inda cin su da shan su ma ba na tarawa. Bayan da juna ya fi kyau mu yi zaunawa, don maganin matsalar da ke kan kwararowa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Wannan abun bai kai na ɗaukar makami ba, ba mu san ta inda abin ya samu mafari ba, don ba talakawa kaɗai ke da laifi ba, kowa abin na cin shi tun ba ƙananu ba. Ba mu san Fulani na da yin ta'adanci ba, balle su ɗauki irin ɗabi'ar Yahudawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Ku fahimci ni ban zo da sigar siyasa ba, Ba za ni jingina gaskiya in bi ƙarya ba, da shugabanni na da kishin mu ba zan ba, ba za su bar matsala ta karwaɗa yankin ba. Amma hakan ba za ya sa in yi jami'i ba, da akwai wa'inda suke iyayi a gyarawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Bayan akwai duka jinsuna a shugabancinmu, jinsi na Hausawa da jinsin Fulaninmu, daga malamai da sarakuna har wakilanmu. Su kansu na haɗa mu kaɗai ne ake jinmu. Zan so mu yarda mu zo mu zauna da junanmu, don sai ta ‘ya'yayenmu ɗin masu tasowa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin Fulani ne ko na ɗiyan Hausa? Ni na ga duka sunan mu 'ya'yan arewawa.
Laifin talakawa ko masu mulki ne, laifin